الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 8 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 28 ga watan Oktoba, shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 25 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Al'adillatu Shar'iyya fi bayani haƙƙin ra'i war ra'iyya, wallafan Ma'ali Sheikh Muhammad bin Abdullahi Subayyal, imamun wa hatibul Masjid Haram. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mashi. Idan wa basu manta ba, har yanzu muna gaban da malam ya ce wa mimma ya jiba alal wilati, daga cikin abubuwan da ya zama wajibi a kan waɗanda suke jagorori, shugabanni kenan, abin da ya zama tilas ya zame masu lallai su yi domin ci gaban talakawansu. Shugaba ba an ba shi kujera ne ya hau ya ɗerere a kanta kawai ya riƙa zuba mulki, ya ci abin da yake son ya ci, ya sha abin da yake son ya sha, ya riƙa haye jirage yana yawo a duniya. Aiki aka ce, kuma zai riƙa binciken menene zai yi ya inganta rayuwan bil'adama, ba me zai yi kawai ya gina ƙasa ba ko ya gina gari ba. Abin da zai gina ɗan adam ne a farko, abin da zai gina gari da ƙasa shine na biyu. In ɗan adam ya gama ginawa, shine abin da ya zama wajibi. Wannan ya sa shawarwarin da muka riƙa ba shugabanni, tsakaninmu da Allah muke ba su abin da ya kamata su yi. An fahimta? Yanzu alal misali, maganar da muka yi kwanakin baya da muke ba gwamnatin jihar Kaduna shawara dangane da mutanen nan da suka yi gine-gine a filin labirari da kuma fire service. Lokacin da aka yi wancan gine-gine, a lokacin a wajen daji ne, mutane suna da ƙaranci a lokacin. Yanzu mutane sun yawa a garuruwa. To sai a auna da mutum da labirari, wanne ya fi muhimmanci? Ana labirarin don waye? Don mutum. Haka ne? Saboda ka mutumin ya fi labirarin muhimmanci. Kuma yanzu mutum nawa ne suke zuwa bincike a labirarin ma na gwamnatin? Haka ne? To kamata yi filin da aka rage ma labirari ya ishe shi a kewaye a yi takarda, sauran mutanen a rabu da su. Ko kuma ana neman fili mai yawa da za a shuke-shuken fulawoyi da gidajen ma'aikata, a je bayan gari a yi. Haka fire service, filin take da shi ya ishe ta. Sauran da mutane suka yi a rabu da su, a yi takarda. Inda aka rushe mutane gidaje, a ba su wasu filayen, a taimaka masu. Kuɗin gwamnati ne, filin na Allah ne ai. Sai a ja kunnun mutane wanda za su iya yin wannan laifin nan gaba. Sannan irin aikin da gwamnati ta ɗauko take, muna yaba wannan aikin ta yadda ake bin duk inda filayen gwamnati suke aime ana zagaye su. Amma sai a ce don me yayi, a je a rushe. Jama'a, ba fa yaƙi ake yi ba, ana zaune lafiya launi, kuma talakawan su suka zaɓe ku. Wata gwamnatin suka kora, suka ce ku ne za ku iya yi. Ba mu goyon bayan abin da su talakawan suka yi, suka shiga hurumin gwamnati, ba daidai suka yi ba. Kuma ya kamata waɗanda hukuncin ya hau kansu a tausaya musu, a ba su wani wurin kuma taimake su gina.
Wanda kuma bai hau kansu ba, ana shirin ya hau, to su kuma tausaya musu. Kun gano wannan? A tausaya musu. Ita gwamnati uwa ce uba ne ga kowa. Kuma ba za mu daina wannan kiraye-kirayen ba. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Yanzu misali ga gidaje can an gina su nan daura da Rochas Foundation ɗin can. Shekara da shekaru an bar su ba kowa a ciki. Shedanu ne kawai suke kwana. In ba za a ba ma'aikatan ba, waɗanda aka ce sun shiga hurumin hukuma, sai a tada su a ba su wurin su shiga. Duk kuɗin gwamnati ne. Takarda ce kawai fa za a canza. Kun gano wannan? Takarda ce an rubuta wata ko sai a rubuta wata a attach, sai a ɗauko rubber stamp a dangolo tawada a buga, a ɗauko biran ₦30 a rubuta a kai. Shikenan fa, ta zama doka. Ba ya asara ba. Kun gano wannan? Ba ya asara ba. Sai ga wurin ya zama gari, an raya shi. In ko ba za a ba su ba, ai marmaza a ba ma'aikata su shiga ciki. Allah madaukin sarki ya kyauta. To muka ji daga cikin aikin akwai hifzul bilad anil a'ada, tsare gari daga makiya, wata aminu subul, da samar da aminci akan hanya. Kusan wannan ya ɗauke makaratun rana guda ko? Sannan sai ce wa nashrul amni, da yada aminci, wal istiqrar fil bilad, da samun mutum ya ji yana da aminci da zama a duk inda yake a gari, a cikin gidan shi ne, a kasuwa ne, a makaranta ne, a wajen hudda da hira da jama'a, ko ina mutum ya ji shi bai da abin da ke damun shi. Dole sai gwamnati ta samar da wannan. Kuma Allah maɗaukin sarki ke samar da aminci irin wannan da natsuwa a duk inda jama'a suke. Amma Allah ba zai maku aikin ba sai kun fara. Kuma wallahi ko da 'yan adawa sun ƙi, sai mun faɗa. Kun ga wannan gwamnatin ta miƙe ta yi abin da ya kamata, sai Allah maɗaukin sarki ya agaje su. Yanzu an samu aminci a mafi yawancin garuruwan Najeriya, musamman arewacin Najeriya da aka fitine ma'ada. Haka ne jama'a? Mun gode ma Allah, sun tayi sun yi abin da ya kamata. Sai ga saboda adawan siyasa an ce su ne suka kawo zaman lafiya, ba su suka kawo ba, Allah ya kawo. Amma yanzu fa kaman kai ne kawo ya ce fa ne a gida, an zauna ana cikin ci, sai matanka sai ta ce, cefanen nan fa, abincin nan fa ba kai ka bamu ba, Allah ne. Gaskiya ne, Allah ne, amma ta sanadiyan wa? Shi sa shi kanshi annabi ya ce duk wanda bai gode wa mutane, ko ya gode ma Allah, Allah ba zai karɓa ba. Kun gane? Shi sa Allah mutane su shiga titiyin san me suke yi a kan wannan. To so ake yanzu abin ya ƙara faɗaɗuwa. Idan aka samar wa mutane da ayyukan yi birni da ƙauye, kun ga hatta kidnapping ɗin nan za a daina. Wallahi rashin aikin yi ke haifar da shi. Kuma yanzu gwamnati sai ta ɓullo da wani aiki da ta ɓullo da ɗayan, shi ya haifar da kidnapping fa, shi ya haifar da shi. Don abubuwan da suka haifar da kidnapping ɗin suna da yawa. Daga ciki, yanzu mutane ba sa yawo da kuɗi a kan hanyoyi, ballantana 'yan fashi su tare su ansa. Sai a tara mota 1000, ba su samu kuɗin da suke nema ba. Kuɗin yanzu ta iska yake yawo. Kun gano wannan? Zai tafi Lagos siyan kaya, kafin ya je ya aika da kuɗin. Wani wa ba zai je ba, zai faɗi samfarin kayan da yake so ne ya tura, sai a turo mashi. Kaga ba za su samu su tara kowa ba. To shine sai zo, ba dai kana da kuɗin ba, sai su tafi da kai. A'a, kai masu. To da aka samar da tsaro na kuɗi akan hanyoyi, kaga an hana 'yan fashi da makami a hanya kenan. To matasan da ke wancan aikin da sai a dafe su, sai a samar masu da kuɗin shiga, aikin yi kenan. Wallahi da ba za su yi ba. Sannan a riƙa monitoring na waɗannan tashoshin yaɗa bayanai na zamani da ake da su, da ake ce masu wai na sada zumunta.
A nan ne suke yada fikira na waɗannan abubuwan. Ai a gari kaza an yi kidnapping, an yi demanding kuɗi kaza. Wasu yara kawai sai zauna, a to ai ma za mu iya yin haka ga Alhaji wani, wai ba za mu yi sama da shi ba, ga inda aka ce suna ɓoyewa. Daga nan kaga an yaɗa musu wannan tunanin, ba su da aikin yi, sai suka yi na ɗaya suka ji daɗi, suka yi na biyu suka ji daɗi, suka yi na uku suka ji daɗi, shikenan. Allah sai an hana wannan abun. Ba hana za a yi gaba ɗaya ba, dole ne hukuma ta riƙa mai bin diddiki. Akwai abubuwan da in aka sa za ta iya blocking ɗin shi. To amma ba su yi ba. To wannan sai an yi shi za a samar da wannan. Amma ana yunƙura za a sai ce ai za a hana mutane 'yancin walwala. A yanzu wannan shine 'yancin walwala? A bar mutane suna ɓannan da suke yi shine 'yancin walwala? Allah ba 'yancin walwala ba ne. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To sai Mala ya ce wa gairu zalika min alwajibat, da wasu abubuwa waɗanda ba wannan ba da suke na wajibobi aljasima, waɗanda suke da girma sosai. Wal huququl kasira lirra'iyya ala wulatihim, akwai haƙoƙi masu yawa da ke kan shugabanni wanda suke na talakawansu ne. Kuna ganewa? Haƙoƙi masu yawan gaske da suke wajibai ne a kan shugabanni, wanda wannan haƙƙi na talaka ne. Mimma aujabahu Allah wa rasuluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, daga cikin haƙoƙin da Allah da manzon shi suka wajabta. Wa alzamahumul qiyama biha, kuma Allah ya lazimta ma shugabanni tsayuwa akan waɗannan wajibobi. Wa ri'ayati halis sayr bir ra'i ri'aya, saboda kula da waɗannan shi zai sa iya gudanar da talakawan da ake kulawa da su. Wal bilad, da kulawa da garuruwa na hawar raƙi wal izza, a waye gari an ɗaukaka mutanen kuma an buwaya su. Yanzu misali, duk waɗannan abubuwan da ake faɗa, ana kuka da 'yan mata sun lalace sun waye, duk laifin hukuma ne. Ya daga cikin haƙƙinsu cikin kulliyatul khams akwai kula da nasaba. Yau da a ce hukuma ta fitar da yanda za a riƙa tallafa ma waɗannan yaran ko tun daga tasowansu har zuwa aurensu, wata fa ba yar iska ba ce, talauci ke sa ta wannan abu. Wata kuma da talauci ya shigar da ita, to wata sakarya ce, shawaran wata za ta bi ta ma sai ta yi wannan rijistar. Kenan wannan da talauci zai sa ta wannan ɓannan, an dafe mata talaucin, za ta yi? Sun ba su bayyanci wannan ba. Akwai wanda za ta taso suna cewa yarinya sai ta kai shekara kaza ya mata aure, wata tun tana shekara 9 take bukatan aure. Kai bature mugu ka ce sai ta ƙara shekara 9 nan gaba. Da sai a ce duk wacce take bukatan aure ta mata aure. Iyayen ba su da hali, to su je ƙaramar hukuma su faɗa su rijista a social welfare, duk abin da ake buƙata na responsibility na auren za a ba da. Yaro ya taso yana bukatan aure, ya rasa yadda zai aure, ga bukatu sun taso shi gaba, shi ma sai ya je ai yana neman yar gidan wance ne, a binciken ɗabi'un shi da ɗabi'unta, sai a bashi kuɗin yin auren duka. A binciki iyayen, za ku iya yin auren? A'a, sai a yi masu. Wannan yana daga cikin kuɗin da ya kamata a ware na security, inda za a zaunar da al'umma lafiya. Za a yi maganin duk waɗannan abubuwa na batsala da iskance-iskance. Waɗannan samarin ku da za a waye gari a ce ka ɗauki Zaria a matsayin abin buga misali, a ce a watan nan a raba samarin Zaria biyu, a aurar da rabi. In aka aurar da waɗannan rabin ku, to ina gaya maku damina mai zuwa adadin waɗanda za su je gona Allah ya yawa da su. Sai hukuma sai ta tattaro waɗannan da ta taimaka suka yi auren nan kaf, sai ta raba masu hekta biyu biyu, ta ba su jali ce je su noma waɗannan gonakin. In suka je, alherin da zai shigo ma gwamnatin na da yawa, su kuma an daƙile su daga mummunan tunani. Tunanin shi gaba ɗaya zai ƙariya, zai ɗauki ɗawainiyar iyalin shi ne.
Ita kuma sai a bata jali na noman kaji ko noman kifi ko wani abin da ya kama da haka. Kaga duk ɓangarori guda biyu ɗin an dafi. Amma duk ba za su yi wannan ba. Suna can suna cewa za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza. Duk su gama abin, talaka bai ga wannan abin ba. Yau idan aka yalwata mutane da waɗannan abubuwan ko, sai a zo sai a samu biyu ko uku a ciki, sai a sanya masu tunanin kafa ƙungiyoyi na taimakon kai da kai. Sai a ce kwalbati na wuri kaza ya kamata ku je ku yi, kafin gwamnati ta zo ta yi, sun yi wannan kuɗin, sai a juya wajen inganta rayuwansu. Wallahi duk abin da ake so za su yi. To amma halal asaf ba su da mashawarta na ƙwarai ne, sai su ga in sun yi waɗannan abubuwa sun yi aikin banza. Yanzu kwanakin baya akwai wasu 'yan ƙungiyoyi sun zo suna tambayar mu wai a Maguma an ɗibi 'yan mata 50, 25 waɗanda suke zuwa makaranta za a karantar da su a tallafa masu, 25 kuma waɗanda ba sa zuwa makaranta za a koya masu sana'o'i a tallafa masu. Wai sun zo suna binciken cewa wai ya kamata mu san ana wannan program ɗin, watan shekaran da ya wuce aka fara. Na ce ni dai a matsayina na limamin unguwan ban san ana yi ba. Na kira dattawa suka ce ba su sani ba. Mai unguwa ya zo shi ma bai sani ba. Da Allah cikin matan da ke na akwai wanda suka san ana wannan shirin? Wai ƙungiyar sunan shi injin wane ne? Waye waye, kun sani? Sai ce wani irin tallafi ake wa matan? Wai sana'o'i ake ba su, wai gudunmuwan farko da aka fara badawa an ba su gudunmuwan kirat ɗin Coca-Cola ko biyar biyar ne. Na ce to a za su shanye. Ita kanta ta yi dariya ta ce eh, da aka ba su abin da muka gano ke da sun shanye ne. An daɗe ba haɗu ba, abin daga sallah sai sallah ka ciwo ka ba mutum jalin Coca-Cola. Ko jalin ruwan Zamzam ka ba su ba sai sun shanye shi ba. Kun gane? To kuma waɗannan 'yan matan su ake son za a ci gaba da su, an ba su jalin sun cinye, kuma da su za a ci gaba, kuma ba san su ba. To kaga wani shiririta ne. Da sai a tambaye mu, ana son za a train ɗinsu akan sana'o'i, wani irin sana'a ya kamata a ba su, sai mu ba da sana'a shawara. Ƙarshen da kuɗin da za a kashe wajen tallafa musu bai kai wanda aka ba su ɗin can ba, kuma za su miƙe. Kun gano wannan? Ya kamata gwamnatoci su kula da wannan. In ba haka ba, wannan fitsarin da ake ko wanda za su ƙirƙiro nan gaba ma ya fi wannan ɗin ai. Wallahi ya fi shi. Kuɗin da za a kashe wajen maganin iskancin kuma ya wuce wannan ɗin. Yanzu ana cewa aurar da matasan nan da 'yan mata, sai gwamnati sai ta ce ya za mu masu aure, ko a kashe kuɗin wajen gyara su ai. Don duk wanda aka yi ma aure hankalin shi zai koma wajen me? Wajen iyalan shi. Ban ba ku labarin mai kura ba? Eh? Ya ce don ba mata aure ba ne. Da mata aure da an zauna lafiya. Duk wanda aka yi ma aure, duk abin da ya samu tunanin shi ya kai mawa matan shi. Idan samari suka kai 40, in kuka yi ma uku ko kun yi shirme, dukansu za ku yi ma. Duk tunaninsu ya zama iri ɗaya. Wallahi ran da gwamnati ta zo hannunmu ko, duk mutumin da zai shiga jami'a ko kwalejin ilimi ko, sai ya zo da marriage certificate. Mazansu da matansu sai kowa ya yi aure. Ai polisin Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce kaza, mu ci a wannan polisin a Amerika ya kamata a yi shi, nan Afirka ne. Sai ka zo da certificate ɗin da za a je a binciki limamin da ya ɗaura auren da waliyin da ya ba da auren da wakilin da ya ansa auren, ya tabbata eh, sannan sai ka wuce. Akwai kuɗin gwamnati za a gina hostel da yawa, wanda in kana da buƙatan ka zo da matan ne, za a baka daman ka zo da ita. In tana sakandare ne, akwai sakandare a makarantan, za a ba ta dama ta ci gaba. In ita ma tana level ɗinka ne, za a ba ku admission a tare. Ka ga yadda karatu zai riƙa tafiya da sauri. Kun gane wannan da kyau?
To wannan tsare-tsare ne wanda su sun kasa gane in ɗan adam yana da wata damuwa ko to matsalan da ke biyo baya da yawa. Ka zo nan ka tara ƙarti maza da mata, gashi ɗan ya riga yana ta kaɗa gangan shi, ka ce wasu zauna lafiya. Shi ai mun samu musu da metro. Mahaukacin banza. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Ba na ba ku labari ba, wani ya ce wai zai samar da mai gadi mai aminci, aje shi a gidan mata wai kar maza su shiga. Na ce to sai dai ka zo da mala'ika. Amma da in ɗan Najeriya ne ko su waɗanda za su shigo ɗin sun san yadda za su siye shi, waɗanda za su shigo da waɗancan ɗin su ma sun san yadda za su yi. Dama me ya kawo shi aikin gadin ba neman kuɗi ba, za a ba shi. Wani da girki mai daɗi za a siye shi, wani jan hankalin shi za su yi shi ma su yi rijistan shi. Haka ne in dai yaƙi billahi da zai sa hora mai hodan da zai awa 24 yana bacci a wannan zamanin. Allah shi kyauta. Mala ya ce wasu sa'adatu fi duniya, sannan da saman masu jin daɗi da ɗaukakan arzikinsa a nan gidan duniya, wal akhazi bi asbabil fauzi, da kuma ruko da hanyoyin da zai sa su su rabauta, wannan jati fil akhira, da kuma samun tsira a lahira. Duk wani abubuwan da muke faɗi zai gyara duniya sannan ya gyara lahira. Su kuma 'yan boko, ƙur'ani ya gaya mana addinin malaminsu bature shine ya alamuna zahiran min alhayatid duniya. Su duniyan kaɗai suke kallo, ba sa kalla abin da zai gina lahira. Shi yasa in muka ba da shawara sai su tuntsire da dariya, kuma duk inda aka yi aka komo sai an dawo mata. Mun gano wannan? Yanzu ka kalla da kyau, yanzu malam ba ka yi aure ba, kaddara ba ka yi aure ba, yanzu kana aiki da gwamnatin tarayya sai ka samu kuɗin da ake baka na albashi, kana tsammanin duk yadda kake mutumin kirkin nan ba sai ka ɗan sauka shoulder wata rana ba? Wallahi malam sai ka sauka shoulder. Malam ba a biyu kake aiki ba, kaddara baka da iyali, kana samun kuɗin da kake samu duk wata, in ba sa kai ba wai yana cewa ka je ka nemi mata, a'a sai ka yi wani ɓannan da kuɗin, so za ka rasa in. Amma yanzu ku duka yanzu kafin wata ka gama lissafin shinkafa, man girki, kaza kaza, yanzu kana neman maciko ne. Kaga yanzu an zauna da kai lafiya, a lokaci ɗaya ka zaunar da wata ya mai lafiya. Yanzu ku bi yanzu aƙalla gwamnati ta rage ma kanta da al'umma fitinan da za ku iya haifar mata. Yanzu kwanakin baya ko sati biyu ba a yi ba, 'yan sanda suka zo suka kamo su samari mutum 5 a layinmu. Haka ne? Ba mu san su ba. Me suka yi? Ba mu san suna rayuwa a layin ba, amma ya aka yi 'yan sanda suka san duk matasa ne. A ce waɗannan matasan an haɗa su da gona kuma an haɗa su da aure, za a zauna lafiya ko ba za a zauna ba? Wannan farautan da 'yan sanda suka zo suka yi masu da ba su yi ba. Kuma babban problem da ke Najeriya, in ma kasurguman masu laifi ne, ana zuwa da su, wani babba zai waya daga Kaduna ko daga Abuja ko daga Lagos, ya ce 'yan uwanmu ne da Allah sake su. Kanan kana murna an kama wani, kawai sai gan shi ya dawo, ya ce za mu haɗu. Kuma in kuka haɗin ba za ka ji da daɗi ba. To kafin a kama shi, don me ba za a yi abin da tuntuni gwamnati ta kama shi a hannunta ba, kuma ya amfana ya amfanar? Yana fara haihuwan ɗa ɗaya, biyu, uku, ya saiti ko bai yi ba, yanzu ya san shi uba ne. Amma duk yaran da suke zama a dandali suke shaye-shaye suke iskanci, sun san fa ba su aje ba, ba su ba wani ajiya ba. Shi yasa idan aka tara sai su Lagos ko su kaza, ba haka ba ne? Don me hukuma ga abin da yake wajibinta ta kasa yi, sai a ce ya kamata gaba ɗaya sa street light saboda a haske gari. A'a, baka haska zuciyar mutane ba, ka haska gari. Jama'a dole a samu matsala. Kai ta magana da su su gane, sai su ki ganewa, kuma da gangar mutane suna jin yunwa. Ka ce duk ba kai maganin wannan abubuwan ba, ka ce ya kamata ga wani gini a je a mai fenti. Dole idan aka aje bokitan fentin su je su sace.
Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Haza mala ya ce wannan kenan, dole sai an kula da su. وقد بين الفقهاء رحمهم الله الواجبات على ولاة أمور المسلمين. Malamai sun bayyana abin da yake wajibi ga shugabannin musulmi min al-khulafa'i, daga cikin khalifofi, wal muluki, da sarakuna, wasalatin, da jagorori, bitafsil, sun yi bayani dalla-dalla, wa audahuha, suka fito da tsare-tsaren ayyukansu ƙarara, ahsani idahin, mafi kyan bayani, bal wa sannafu fiha musannafatin khassa, har littattafai na musamman suka riƙa rubutawa. Wa hiya ma yu'rafu bi kutubil ahkami sultaniya. An fi sanin littattafan da littattafan da ke bayani akan ahkamu sultaniya, hukunce-hukuncen yadda ya kamata a tafi da gwamnati. Wa bi kutubi siyasatu shar'iyya, ko kuma a ce littattafan as-siyasatu shar'iyya. Malami duk sun yi wannan. Shi sa mu ba ƙauyawa ba ne. Duk wani abin da za a zo da shi, mu an riga an mana bayanin shi. Shi sa tsarin Bature bai da wannan fa, ko da yana da shi ba sa bi. Za a zaɓi shugaba ne ya shiga ofis bai da ajanda. Makaho ya shigo, ya za a yi makaho ya jagoranci makafi? Kun gane? Ya kamata ya zama yana da wannan tsare-tsaren a hannun shi. In bai da shi, to ya ja malaman da za su gaya mashi kaza ya kamata, kaza ya kamata, kaza ya kamata. In aka inganta rayuwar mutane haka, sai ga an zauna lafiya. Kuma wallahi sun bar shiri tun rani ne. Ana neman irin yadda za a inganta rayuwar mutane ne fa daga unguwanninsu inda suke. Yadda za a shigo unguwan nan, mu mun san cewa dattawa ga abin da za a yi masu, matan aure ga abin da za a yi masu, 'yan mata ga abin da za a yi masu, zaurawa ga abin da za a yi masu, matasa ga abin da za a yi masu, ƙananan 'ya'yansu da ke tasowa ga abin da za a yi masu. Ana yin wannan, to an tsara wannan unguwan daga fadawa cikin haɗarin insecurity. Sabuwar unguwa a mata kaza, Tukutukur a yi kaza, Tudun Jukun a yi, Tudun Wada, Gyalle su, ina ina, duk waɗannan wajejen ya zama an ritsa su an yi. Amma kawai daga Kaduna ne za a bugo abin sama, mutum ɗaya sai dafe abin da mutum 10,000 za su amfana da shi, shi kaɗai, ba wanda zai ga abin. Shi sa sai a yi ta program, kaga file file ya cika ko ina din na ƙarya. Ba fara abin daga grassroot inda ya kamata a fara shi ba. Ba su da hangen nesa, ba su da hasashe, saboda zuciyar nasu a cike yake da duhu. Haka ɗauki wannan, za ga alherin ya kai ko ina, kowa ya amfana. An gano wannan? Kowa zai amfana. Akwai abubuwan da za a zo da shi irin yadda 'yan China suke yi. An gane? Ana da buƙatar an kafa ma'aikata, misali a ce wannan ma'aikata ma'aikata ne ta yin tabarma. Ana da buƙatan ga mutane sun yi wa suna neman aiki. Za a iya ɗiban adadin matasa ka za a ce ma'aikatan tabarma su za su yi aiki a ciki. Sai a ce ga ma'aikatan slippers wanda za su yi aiki a wajen, a ce matan aure ne waɗanda za a zo da motocin safa cikin mutunci a ɗauke su a kai su, a ɗauko su a dawo da su. Duk shugabannin da ke wajen mata ne da wanda za su gudanar da su. Ma'aikatan kaza, ma'aikatan kaza. In ma sana'o'in za a ba da, a ba su na mutunci da tsare-tsare. Ba ɗa cikin karatu mun ba da shawaran yadda za a fitar da wajen cin abinci a unguwanni ba, da wajen yin abincin gaba ɗaya. Suna da irin wannan fikirar, ba su aiki da shi ba. Yanzu ka je ka ga yadda ake ambaliya da atamfofi da yadiddika a Kantin Kwari. Ina masana'antunmu, textiles ɗinmu? Don me za a kai wasu gari a ce wai rigan da za mu sa wannan sai mun je China, sai an je India, sai an je Dubai an siyo? Ina na Kano, ina na Kaduna, ina na kaza? Duk an kashe su, an ji an gina wasu ƙasashe. Duk kuɗin da ake kawowa na grant, za a yi kaza, za a yi kaza, a juya su wajen masana'antun nan, masakun nan, a gyara su, a inganta su, a riƙa fito da abubuwan 'yan ƙasan nan su za su samu aiki daidai da ko da aikin dako da gadi. Kun gano wannan? Duka kuɗin ƙasan a kashe su ai wannan aikin. Ga mai inda ba za a samu wannan arzikin ba. Duk waɗannan matan za a samu masa aikin da za su yi, za a samu masu aikin yi. Makarantun gwamnati da ake cewa za a riƙa ciyarwa, a cikin makarantun a gina kicin.
Da komi da komi da sto. A ɗibi matan da za su yi wannan aikin, ya zama kullum suna tashi suna zuwa wajen wannan aikin suna yi, ana biyan su, suna tasowa suna da gidajen mazajensu, hankalinsu kwanci. Kaga an samar da aiki a nan. Duk makarantun gwamnati da ma'aikatan gwamnati a samar da tsaro mai kyau, sai a fitar da ƙungiyoyi na ɗaukan masu gadi, sai a riƙa ba su albashi, nagartaccen albashi. A ce mai gadi wanda yake aiki a hukuma za a riƙa ba shi 50,000 ko 70,000. Ka gaya min yadda mutum zai ji kunya a ce shi security ne. A tambaye shi me aikin zai ce ni security ne na primary kaza. So da ya san cewa aljihun shi a cike yake. Za a ga matan security na ce kai hankali, wallahi miji na security ne. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.